Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Cryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya sa mu dace. Pioneers, Sidarians, Cryptonians a duk inda kuke, Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara muku haƙuri, juriya da zamantakewa na koyon wannan sana'a. Allah ya buɗe ƙwaƙwalanku ku fahimci abin da ya dace ku fahimta. Allah ya buɗe ƙwaƙwalanku ku gane inda aka dosa. Allah ya buɗe ƙwaƙwalanku ni da ku mu ƙara haƙuri akan tarbiyyantar da zuciya, tarbiyyantar da ruhi, tarbiyyantar da me tafiya ta kasuwanci da kuma haƙuri akan nema. A yau ina tafe da lecture na ko voice ina mai taken ankwa. Ankwa aka yi kuma aka sa mana a hannu da ƙafa. In ya kasance an sa mana ankwa a hannu, sai aka sa mana mari a ƙafafunmu, haka ne? To kuma sai ya kasance inda muke tafiya a cikin ciyawa, sai aka kitse ciyawar kuma aka yi tarnaƙi da ita. Gaba kura baya mene? Shayaki. Wannan kalmar tana ɗaukan mutumin da yake arewa ne. Muna cikin space ne na crypto, amma gabaki ɗaya mun ɗauki hankalinmu mun tura wani guri, ba ma tunanin kuma inda muke tsuguno da ahalinmu. To yaƙin in ya zo zai ci ka, za ka manta ma kana da crypto a hannunka. Ya kamata in ka tafi gaba ka waiwaya. Dan shi ma wannan waiwayen ado ne na salon tafiya. Allah ya mana albarka na 'ya'ya, ya mana albarka na ƙasa, ya yi mana albarka na fanni daban-daban. Amma an mana ankwa kuma key yana hannunmu. Amma saboda tumasanci ba mu san inda key yake ba, balle mu yi ƙoƙari mu kwance kanmu. Saboda me? Saboda an karɓi tarbiyyarmu. Saboda me? Saboda an karɓi al'adarmu. Saboda me? Saboda an gurɓatar da addininmu. Saboda me? Saboda an kawo mana abin da ba namu ba. Kuma sai muka karɓa da hannu biyu. Sai ya kasance rashin tarbiyya ta ci mu tun daga dunduniyar ƙafa har tsakiyan kai. Shine wannan ankon ya mana dabaibayi. Ya mana dabaibayi ta gefen shuwagabanninmu, ya mana dabaibayi ta gefen mu mabiyansu, ya mana dabaibayi ta gefen mabiyan ba sa kallon malamansu, ya mana dabaibayi ta gefen 'ya'ya ba sa girmama iyayensu, ya mana dabaibayi ta gefen mu'amalanmu. Sai aka yi mana ankwa. Yanzu in ba ankwa ba, ya za a yi ka kalli mutumin da yake arewa? 92 Babangida ya yi shifting Abuja ta dawo Lagos, Capital Territory ta dawo Abuja. A ce a wannan tsawon 92 ɗin, shekara 32 zuwa 33, an yi basing Abuja. Wai a ce hatta gurin da ina ga ko Air Force ko Navy, ɗayan biyun nan, ko aviation, wai filin jirgin da yake gurin haya ake yi na wasu. Wai a ce wannan organization ɗin ba su da gurinsu na kansu a Abuja, sai dai su yi haya. Ka ji wannan. To na waye? Na wani shugaba ne ya ba su haya, a yake tatsan kuɗi daga jikin gwamnati saboda kar su mallaka duk wannan land ɗin da suke yake arewa. Har aka shekara 32. Shuwagabanninmu tun daga kan Babangida, aka yi Abacha, aka yi Abdulsalam, aka yi Umaru Musa, aka zo aka yi waye, sai aka yi Buhari. Amma duk a wannan ɗakin ba su yi ma abubuwan da waɗanda suka kai su aiki suka yi kishin arewan, sai su suka kasa yi ma abin da waɗancan magabatan suka tafi suka bari, sai su mishi turaku, su ƙara zaunar da shi, su jaddadar da shi. To yanzu Bola, shugaban Najeriya, ya ce ba zai iya cire kuɗin Najeriya yana biyan kuɗin hayan ba, dole ne su shifting zuwa Lagos. Kuma sai muka fito sai muke cewa ana yi mana zagon ƙasa bayan shuwagabanninmu sun zazzage mu. Already daman akwai ankwa a hannunmu. Ba ma iya jure rubutu ko mu je social media mu nuna ba mu yarda ba.
Ko mu nuna cewa a'a, wannan abin da ake yi ana yi ne da wata manufa, saboda akwai ankwa a hannunmu. Akwai kuma bayan wannan abin ba shi ba ne mafitarmu. Mafitarmu ita ce mun zama suwawa, shugabanninmu suwawa, na tsaka-tsaki suwawa, na sama suwawa, na ƙasa suwawa. Saboda mene? Tumasanci. Ƙwaƙwalwarmu tana da ilimi, amma ilimin da yake cikin ƙwaƙwalwarmu yanzu ya fita akan kishin al'ummarmu, ya koma ya me za mu samu. To za mu samu abin da muke nema. Amma ka tabbatar da cewa kuma bayanka yana da muni. In kai ka tsallake ka haifi 'ya'ya. Shi yasa duk gurin da za ka ga cewa ana tafiya da ba Allah a ciki, to daman albarkan abin ba zai shiga ba wallahi. Dukka they are not after us. Daman shi mutumin da yake ƙiyayya da kai yana fara gwada ka ne akan muggan maganganu cikin wasa. In hankalinka ya ɗauka ka ga wani, sai ka gyara tsayuwanka. Duk wannan abin da kuka ga ana yi, ko da jita-jita ne, to in ba ku shiga taitayinku ba, wallahi zai zama gaskiya a tattare da ku. Za ku wayi gari ku ga wannan abin da kuke jin wa'in wa'in, to zai tabbata. To ya zama muku wajibi ku gyara. Mu da muke tasowa mu tsaya da ƙafafunmu shine gaskiyar lamari, saboda ankwa. 'Yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, na wannan space ɗin mai albarka, na wannan space ɗin da muke tafiya akan wani kasuwanci wanda sabo ne ya zo zai juya mana akalan yanayin nemanmu. To wannan kasuwancin yana buƙatan ilimi, wannan kasuwancin yana buƙatan haƙuri, wannan kasuwancin yana buƙatan tarbiyya. Sannan wannan kasuwancin baya tafiya da molanka, bai tafiya da molanka. Duk abin da shehin malami Malam Aminu Kano ya faɗa, ka gaya min abin da bai tabbata ba yanzu a Najeriya. Ya faɗi maganganu guda biyu ƙwarara. Ni yaro ne, amma na san da maganganun kuma ina kallon su da idon basira, saboda mene? Abubuwan sun wakana. Ko da shekarunka bai kai ba, yi bincike ko ka tambayi wasu wanda suke gabanka don ka kasance mene kunne ya girma kaka. Malam Aminu Kano da ya tashi sai ya kalli mutane sai ya ce Najeriya ta mutum uku ce. Ya ce da munafiki, da ɓarawo, da sakarai. Waye ɓarawo? Inyamuri. Waye munafiki? Bayarabe. Waye sakarai? Bahaushe. Shi yasa ake maka ankwa, shi yasa aka maka akala, shi yasa ka zama suwawa, saboda ka fito daga arewawa. Yau wa gari ya waya, yau me za ka iya kallo ka faɗa ma al'ummanka? Still ya ƙara faɗan magana ta biyu, sai ya ce ya ku jama'a, ina so in isar muku da wani saƙo wanda ku za ku fahimta ku sa shi a cikin ƙwaƙwalwarku. Duk lokacin da kuka bar ɗan boko ya san siyasa, to kun shiga uku. Duk lokacin da kuka bar ɗan boko ya shiga kasuwancinku, to kun shiga uku. Waɗannan maganganun guda biyu Malam Aminu Kano ya furta su. Yau su waye munafukan? Suka zo suka yi kutun kutun suka haɗa munafunci. Aka ciro Obasanjo daga cikin gidan yari ya kwantar da kanshi a wajen shugabannin Arewa, suka ɗauki Najeriya suka danƙa mai. Me ya faru da mu? Ba ku manta ba. Aka zo aka ƙara yin wannan can mistake ɗin, muka ƙara yin shi still. Saboda mene? Iya munafuncinsu. Mu kuma sai muka zama sakararru. Saboda mene? Ƙwaƙwalwan siyasan yana wajenmu. Dalili saboda mu muke da faɗin land, mu ne muke da al'umma da 'ya'ya muka baza su. Saboda a bambancin zaɓe da voters card ɗin professor da na almajiri duka ɗaya ne. So in aka zo zaɓe ƙirgawa ake yi. So suna amfani da wannan yawan mu ɗin sai su sakan mana kuɗinsu. Muna ɗauka suna son mu ne su ba mu. Ai wane ya samu kuɗi lokacin wane kaza. To an saka mai igiyar akalanci. Wannan kuɗin an ɗaure shi igiya saboda shi raƙumi ne. In ya zo zai yi magana za a faɗa mai nawa aka baka. Kuma dole ya ja bakin shi ya shiru. Kuma yana gani na ƙasa da shi, da 'ya'yan da jikokin, Kuma sun zama bayi a ƙasar da iyayensu suke takawa. Amma bayan da za ka yi, saboda kai ƙarfinka bai kai ba. An gurɓatar maka da makarantan. Duk mutumin da yake arewa baya iya barin arewa ya je ya karatu a wani guri. Amma su saboda confidence za su fito daga can su zo su yi karatu. Za su karanci yanayin al'adanku da aƙidunku, me kuka fi so. Saboda su yi amfani da wannan abin lokacin da suka zo biɗa a gare ku. Suna karantan ku ba ku sani. In kai manemin mata ne, kana karatu da su, sun sani. Lokacin da za ka samu position ɗin da suke so su ka amfanar da ahalinsu ko al'ummansu, waɗannan matan za su turo ma. Za su ce a ku je ai wane. In an san kai mayen kuɗi ne, za a yi amfani da wannan kuɗin da ake so ka karɓa a turo ma, saboda sun yi karatu a cikinku kuma sun san me kuke so. So ‘yan uwana Sidarians Pioneers, dole sai mun yi refreshing ƙwaƙwalwarmu. Mu yara ne, we are youth. Mu refreshing ƙwaƙwalwarmu, mu gane cewa arewan nan ita ce tamu. Yanzu voice ɗin da na tsinkaya, wani bawan Allah ya turo min bidiyo ne, yake cewa, "Malam Abubakar Sadiq, dan girman Allah ka fassara min wannan voice." Sai na ga to me zai sa na fassara mai shi kaɗai? Bari ku ji abin da baturen yake faɗa. Yake cewa akwai wata ƙasa da za ka iya cinkanta, da shugabannin ƙasan za su fahimci haƙiƙanin abin da Allah ya musu a wannan ƙasan. Akwai wata ƙasa kuma still da za ka iya cinkanta, da shugabannin ƙasan sun fahimci cewa akwai wani daraja da suke da shi da kima. Akwai wata ƙasa still, ita wannan ƙasan da za ka iya cinkanta, da za ka gane ƙasan yanda take da manya-manyan masana masu ilimi, take da al'umma, take da ƙasa, take da arziki. Ya kasance tana da masu ilimi harkar likitoci, kusan kashi 70 a cikin likitocin da suke aiki a America, kusan kashi 30 a waɗanda suke da kamfanoni a America, kusan kashi 20 a waɗanda suke da kaza a America, mutanen wannan ƙasan ne. Yau da ƙasar za ka iya cinkanta, da ka faɗe ta. To me yasa ba za ka faɗa min ita ce Najeriya ba? Wannan ƙasan duk lokacin da suka fahimci kansu, Allah ya cire musu waɗannan gurɓataccen azzaluman. Allah ya cire musu waɗannan gurɓataccen marasa kishin. Allah ya cire musu waɗannan gurɓataccen waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Ya ce da wannan ƙasar duniya ma sai ta jingina da ita. Me yasa Najeriya? To Allah ya maka wani abu na arziki. Allah ya ma. Amma dalilin ankon da aka sa maka, aka zo da wannan ankon, bayan an sa ma sai aka yi brainwashing ɗinka. Ba za a iya brainwashing ɗinka a guri kaɗan ba sai da aka yi amfani da al'adanka. Ba za a iya brainwashing ɗinka kaɗan ba sai da aka yi amfani da addininka. Ba za a iya brainwashing ɗinka kaɗan ba sai da aka karɓi wani tradition ɗinka na mene, na yanayin mu'amala. Bahaushen da yake da babbar riga, Bahaushen da yake da jamfa, Bahaushen da yake da amawali, Bahaushen da yake da rawani, Bahaushen da yake da kandiri, Bahaushen da yake da ganuwa, Bahaushen da yake da sana'a, Bahaushen da yake noma, Bahaushen da yake kiwo, Bahaushen da yake ƙira, yake jema ta fata, Bahaushen da yake da ganuwa, yake da alƙali, yake da ɗan doka, yake da sarki, alƙalin gari kuma limamin gari. Yau an waye gari ina wannan ƙabilar ta Hausa? Tana ina? Sun zubar da wannan darajar da Allah ya musu sai suka karɓi kuɗi. Sun zubar da wannan darajar da Allah ya musu sai suka karɓi alewa. Alewar da aka ba su duniya ce da tsinke, tsakiyanta guba ce. Duk mun gama shanye tsinken daɗin, yanzu guban ne take bin mu da mu da 'ya'yanmu. Kuma har yanzu ankon nan dai tana hannunmu. Ko da shugabanka ya samu ɗan arewa, wannan ankon an riga an same a hannu, ba zai iya yin rubutun da zai jaddada maka abin da ya kasance hakkinka na arewa ya ban maka ba. So in suka zo sai su aiwatar, saboda daman su suna da zuciyan hakan kuma sun fahimci me ya kamata su yi akan hakan. Sai a baka ₦20,000 ko a baka 30,000 ko a baka 50,000, sai ka je gidan rediyo kana ƙarya. An ba su wane taki, an ba su wane kuɗin tallafi, an ba su wane kaza, saboda kai kana cikin jam'iyyar su wawa. Ba zai zo gare ku ba kun zaɓe shi.
Ya yi brainwashing ɗinku, ya zo ya raba muku mashina, ka sako turɓaya tun daga ƙauyenku, ka sako mashin kana ai sai honorable wane. To sai suwa? Sai su wawa, saboda ka zo daga arewawa. Wannan ba ɗabi'arka ba ce, ba ɗabi'arka ba ce. Allah ya ji ƙan Malam Aminu Kano. An kashe Sardauna. Mabiya Sardauna santsi da taɓo, mabiya Aminu Kano santsi da taɓo suka ruga ƙofar gidan Aminu Kano suna rawa, suna shewa, suna zuba ruwa a ƙasa suna sha saboda an kashe maƙiyinsu. Aminu Kano yana alhini, yana kuka, yana Najeriya ta rasa wani bawan Allah wanda ya kasance masoyinta ne na haƙiƙa. Suna dariya, "Malam, baka murna?" Ya ce, "Mm, ba murna ya kamata mu yi ba. Daga yau wannan ruwan da kuka zuba, ku dasa kwaranyan kukan da za ku yi kuma ba za ku daina yi ba, saboda wanda yake son ku baya nan. Kuma wanda yake son ku an kashe shi." Kuma menene yasa dalilin da aka kashe maka Sardauna? Saboda yana gina ka ne, yana gina 'ya'yanka ne, yana gina jikokinka ne. Ba mu zo ba yau shekara 58 da mutuwan Sardauna, ba a haife ni ba. Maybe wasu daga cikinku, mu youth ɗin da muke harkan wannan mining ɗin, ba mu zo duniya ba, amma mun zo mun riski abin da ya gina na legacy. Bayan ginin da ya na legacy, wa ya ƙara gina maka? To kukan da za ka yi kuma shi muke yi. Maganar Aminu Kano ta fito saboda ɗan arewa sakarai ne. Me za ka iya yi ka gyara al'ummanka? Me za ka iya yi ka janyo ma al'ummanka? Sai dai su su hau manyan motoci, su tara ku in za su yi zaɓe, su ba ku naira 5,000 5,000, ku hau mota tun daga Kano, tun daga Jigawa, tun daga Gombe, tun daga ina ne, ku je Abuja ku musu rally saboda interest ɗinsu. Ka tsaya kana kumfan baki, ka kwana a titi a Eagle Square, a wurga maka tear gas ka daure, ai ka zo saboda su honorable wane ne. To shi honorable wane ɗin su waye? Yana hotel a kwance, maybe yana gidan shi a Abuja da iyalin shi, maybe yana kan gadon ma da matarsa. Kai ka baro matarka ka zo akan 5,000 saboda kai su wawa ne. To za a zo gaɓar da za a yi wani abu wanda duniyar za ta juya by digital economic period, wanda yana buƙata ka waye ne, yana baka 'yancinka ne. Ba an baka 'yancin kuɗi ba ne still ka zama sakarai. Ana baka 'yancin kuɗi ne saboda ka zama mutum. To wannan sakarcin da kake yi shine za su lallaɓo ta bayan fage su yi maka raɗa a kunne. Su sun wuce mining saboda they are contented with what they have. Then they are going to collect the coin you mine for free because they are going to give you the money that is not going to be enough for you to solve your daily necessity, because they are giving you peanut, my brother, and you accept it simply because you are a fool. Why will you be fool? Kar ka zama wawa. Coins ɗin nan guda biyu, I said the time with that number. Bitcoin is a front father of all these two coins. You understand? Bitcoin is the king that born Pi, and Pi is going to be the next king. Why Sidra is the queen. Three things involved. Then you don't have Bitcoin because it's your grandfather, but you have Pi because it's the next king, and the Sidra is the queen. You have the two at you, phone, wallet, and you misplace them. Kuma sai ka zo sai ka wawantar da su saboda you don't believe akan wannan abin. Why? Because you are making a great mistake. An kwane na yi voice mai taken tarnaƙi, na yi voice mai taken dabaibayi, na yi voice mai taken I don't know, na ma manta ma. Wallahi I cannot recall voice cast ɗin da na yi a baya. But amma me? All what abin da ake buƙata daga gare ka ko ni shine mu zama vigilant. Mu zama mene? Vigilant. Mu zama smart, mu zama civilized, mu zama wise. But often now ba haka ba ne. Kuma kullum ƙara samun employment of those people that believe in cryptocurrency ƙara shigowa harkan suke yi. So ya kamata mu dinga tafiyar da su akan tarbiyya, mu tafiyar da su akan wannan sana'ar, ga abin da take, ga yanda ake yin ta, ga hakan da ake. Ana samun alkhairi amma in aka yi haƙuri. Yanzu let me give you something da za ka iya fahimta. Ni da kai muna nan arewa, ba ma raye, ba mu zo duniya ba Haka ne aka kashe Sardauna, aka kashe Tafawa Balewa, aka kashe Janar Murtala Muhammad. Just of recent aka je har Maiduguri aka kashe Janar Mamman Shuwa. Suna ɗaya daga cikin wasu janarori da suka zo da wani tarihi a Najeriya a wancan lokacin. 'Yan uwana, muna tafiya ne. Wallahi ya kamata ka san ƙasarka. Daidai gwargwado an ɗan fara baka tarihin Najeriya a social studies da yake primary school. Islami ka je ka kalle shi. Just go within, just read them from primary 5 to 6. You understand some content about the country. Turancin bai da wahala. In ka bar nan, go look for its history of the African nation. Ya aka yi manipulating of colonizing African nation. Ya aka yi. Na ba da tarihi. Na ba da ɗan ƙaramin tarihi akan yadda aka shigo Afirka aka ɗiba mutane Turawa suka mai da su bayi. Na ba da tarihin akan yadda Allah ya ma Afirka albarka har aka samu wanda har yanzu a duniya ba wani mutumi wanda ya kai shi ƙarfin tattalin arziki, shine Malam Mansa Musa. Malam Musa na Mali. Na ba da tarihin manyan malaman da aka yi a Afirka. Na ba da tarihin su Umarul Futi, su Muhammadul Bakari. Na ba da tarihin ɗan kaɗan daga cikin mutanen da Allah ya musu albarka a wannan yanki naka na Afirka. Allah ya kawo maka Shehu Usmanu ɗan Fodiyo Mujaddadi. Aka baka su Abubakar Atiku, aka baka su Abdullahi Gwandu. Sannan still na gaya maka tsatson da ya zo daga jikinsu. Sardauna ya gina maka waɗannan abarbaɗan, ya janyo aminan shi wanda suke tare da shi saboda a gina maka arewa. Kuma aka gina maka. Waɗanda suka cira daga gare su, me suka ƙara maka? Baƙin talauci. Me suka ƙara maka? Duhun jahilci. Me suka ƙara maka? Rashin son juna da mu'amala ta gari. To yanzu sai aka zo sai muka shigo cikin wani guri muka tsuguna, muka zira masarautar Allah ido akan tafiyan Pi da magarya. Sai aka ce maka Pi, listen to me attentively. Sai aka ce maka Pi is something that is going to create the value of itself within the ecosystem in order to have what? Intrinsically value, intrinsic value. Bari ka ji kalman intrinsic value. Gold ne misali, sai aka ɗauke shi, sai aka yi molding ɗin gold ɗin kaman sile ɗaya. Misali nake ma, kaman yadda naira 1 yake. A jikin naira ɗayan sai aka rubuta ₦10. Kuma wannan ƙarfen da aka rubuta ₦10 a jiki gold ne. A'a, to in gold ne aka rubuta ₦10, in na je na ba da shi fa za a ban adadin kaya na ₦10 ne. So in ka tambayi nawa ne kilogram ɗin gold, sai aka ce maka ₦10,000 ne. Me za ka je ka yi saboda ka sami hikima? Za ka je ka narka wannan silan na gold ɗin, kai molding ɗin shi, sai ka kai shi kasuwa, sai a baka 10,000 dan ka je ka siyar da shi a baka ₦10. So haka Pi yake. Yana so ya intrinsically motivated you. Yana creating value intrinsically saboda dalili kuɗin takarda is going down at a daily activities of time. So ya zo ya gyara wannan matsalar da kuɗin takarda take da shi. Shi yasa kuka ga Pi yana ɗaukan lokaci. Amma a matsayinka na wanda idonka bai kai ba, so baka fahimci abin ba. Simply because you are not on economic period or economic position. You don't know what is going at the world. Baka san me yake tafiya a duniya ta inda zaka fahimci cewa akwai wani abu da ake ginawa wanda za a zo a shigar na harkan tattalin arzikin duniya. Shine na ce kar ka bari a shiga wannan cycle ɗin baka ciki. A voice ina da ne a baya mai taken Tabarakallah, da zuwan mene Sidra da Magarya, da zuwan mene Pi Network. A shekaran jiya da ni voice ina na mai taken Binta Siga, na zo na yi na mai taken Akala, nake ce maka me? Nake ce maka shi kuma magarya da ta zo sai take ƙirƙiran darajanta a cikinta ta ina? Ta inda in ka ɗauki magarya ka siyar ba zai azarta ka ba. In ka bar magarya Ba zai azurta ka ba. Me za ka yi ma magarya? Sai ka ɗauke ta, sai ka zuba hannun jari da ita. Ka san dalili? Lokacin da kake zuba hannun jari akan magarya, can gurin kuma ana da wani mene? Haɗakar human effort. What is human effort? Human effort can be defined as a process where many people comes together to uplift something, to uplift something. To kalmar shine yake ɗaukan hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. In aka zo aka tare za a ɗaga jinka, za a raba mene? Ƙarfin ne. To lokacin da ake raba ƙarfin ana ɗaga shi, ku kuke ɗaga shi, darajar shi tana ƙara mene? Hawa sama. Saboda lokacin da ka zo kuke ɗaga jinka, sai ku gan shi a ina? A sama. Za ku ga yana hawa. Shine derivational of what? Economic GDP growing. So in kai investing, duk wani wanda ya shigo magarya yau zai ƙara mai daraja, daman naka yana investing. Duk wani wanda ya shigo magarya gobe zai ƙara mai daraja, daman naka yana investing. To ta haka ne za ka yi arziki. ‘Yan uwana Sidarians pioneers masu albarka, kar ka yadda ankon da take hannunka ka kasa kwance ta saboda dama ta same ka. Duk lokacin da ka kalli Afirka, za ka ga baƙin ciki yana damunka. Wani bawan Allah aka kama mahaifin shi a ƙasan Zimbabwe. Lokacin da Turawan mallaka suka shigo, sai suka ɗauki mahaifin, sai suka tafi da shi. A lokacin da mahaifin ya je, sai ya kasance a can har ya samu aka ba da freedom not and enslave mutane. Aka zauna aka yi ta ɗauki ba daɗi. Aka ce ya Ingila suka fara rubuce-rubuce, ya kamata a daina kama bayi haka, yanzu duniya ta zo da freedom. Waɗancan suka yadda, Rasha ta ƙi ta yadda, dama ita Rasha ita ba ruwanta, Germany haka. Har aka zo a hankali a hankali ƙasashe suka fara karɓan wannan tayin na freedom of what? Human. Freedom of what? Human. People not to be enslaving around the world. So sai aka bari. Da aka bari sai ya dawo. Da mutumin nan ya dawo sai ga to ai suna da daman da zai iya tura ɗan shi je karatu saboda suna da buƙatar karatun boko. Bayan ɗan shi ya je karatun boko, sai aka kai shi Ingila. Da aka kai shi Ingila, sai aka kai shi Bristol City. Bristol, Bristol, Bristol City. Da aka kai shi Bristol City, sai ya kasance an sa shi a wata makaranta. It was a college shi wannan yaron. So sai aka ɗauki kujeran shi saboda shi baƙi ne, because of the racism. An ce a daina mu'amalanta da white, to har yanzu suna ƙyamatan baƙaƙen fata. Sai aka kai shi can kujeran ƙarshe. ‘Ya'yan Turawa na gaba, amma shi an keɓe shi a can ƙarshe. Kuma sai Allah ya ma yaron ƙwaƙwalwa, sai ya kasance is one of the most brainable somebody in the class. Why the white people da ake tunanin suna da ƙwaƙwalwa ba su da iya kawo wutansu, amma da teacher, lecturer da ɗaliban duka sun ƙi jinin shi, bari ya bar jikin 'ya'yansu Turawa shafafu da mai, bari a maida seat ɗin shi baya. A haka aka maida seat ɗin shi baya. Akwai wata yarinya ana ce mata, in ban manta sunanta ba, ko Livia Ketra ina ga. So sai ta ɗan fara mishi magana day to day, irin tana mai magana. So saboda yana ɗan taimaka mata akan tafiyar karatunta, sai suka shaƙu da ita. Ɗan shaƙuwan da suka yi sai kasance ana ƙyamanta. Ta rasa wanda za ta tsaya tana mu'amala da shi sai baƙin fata. Wannan wani irin koma baya ne? Bata damu ba. Tana nan wata rana sai suka fara tsayawa har ta ɗan ziyarce shi, ta daɗe a gurin, ta koma ta dare. Sai aka samu munafukai suka je suka gaya ma iyayenta cewa wance Olivia tana soyayya da wancan baƙin fatan. Babanta yana da kuɗi sosai. One of the most business father a wannan Bristol City ɗin. Mamanta tana tare da baban. Sannan tana da wani ƙani, ita ce first daughter Olivia. Me ya faru? Suna nan suna tarayya, suna mu'amala. Shi bai ƙi jininta ba. But amma in aka fito irin ɗan short break ɗin nan, zai je ya zauna shi kaɗai, ba wanda yake zuwa gurin shi saboda kowa ƙyaman shi yake. Ya kai certain times ɗin da in Turawa suka zo za su wuce, za su iya tofar da miyau a gaban shi saboda ana mashi kallon biri ne shi. Waɗancan mutanen fararen can, waɗancan Yahudawan su suka sa mana ankon. Sai kuma sai suka samu mene? Neocolonialism. Wasu Baƙaƙen Yahudawan wanda suke tare da mu yanzu suke azabtar da mu. Shi yasa na ce da ka zama karen Bayahude, gwara ka zama Bayahude, saboda kai amfani da ilimin shi ka kare kanka daga sharrin shi. Abin da na faɗa kenan. Me zai faru akan wannan tafiyar? Tafiya ta ƙwari, aka samu wani alaƙa na kusancewan da ba za ta iya barin wannan baƙin bawan Allah ba. Amma Livia is always with him. She is always around him. Iyayen suka so su raba ta da shi saboda ƙasan Turai, saboda wannan human right ɗin ba a dukan ɗa. Inda a ce Afirka ne, za ta kai lokacin da za su iya dukanta, sai suka kyare ta, sai suka manta da cewa shi so ba ka iya sa barandami ko gatari ka datsa shi. Ana datsa so ne da lallashi. Ba ka iya kyara don a ƙi so. In kai kyaran, son yana ƙara danƙo ne, saboda shi ne zai je ya lallashi wanda aka kora. So shi da aka kore ta, sai ta koma gare shi, sai ya kasance yana lallashinta, yana gaya mata magana mai daɗi, sannan baya neman ta da fasikanci, sannan yana ƙara mata ilimi. Sai ya kasance ta zama mujiya a cikin sauran Turawa 'yan uwanta. Ba ta iya magana. Ranar da shaƙuwar ta yi shaƙuwa, ta je ta furta cewa tana so ta aure shi. Haka aka ƙi jininta, haka aka kore ta. Abin da zai baka mamaki, Livia ta auri baƙin fatan nan. Bayan sun gama makaranta, shi aka hana shi aiki, sannan ita ma aka hana ta, sannan aka hana su gidan da za su zauna na haya, sannan ba su da kuɗi. Zamantakewa ya yi daɗi da iyayenta da komai, saboda tana tarayya da baƙi fa a garinsu. Saboda tana tarayya da baƙi, aka hana su gidan da za su zauna na haya. Aka hana ta aikin yi, aka hana shi. Ya kasance suna iya zuwa da daddare su ɗan keɓe a jikin wata bishiya. Yau da gobe har Allah ya ba su ƙaruwa. Sai ya kasance yaron Livia ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Ba wanda yake ɗaukan shi. In yana rarrafe, in Turawa suka zo sai dai su tsallake shi ko su irin kyara, abin ba daɗi. Hankalin ta ya tashi. Wata rana ta tashi da daddare tana kuka, tana cewa ya kamata ta bar auren nan ta koma ga iyayenta. Amma in ta kalli wannan yaron, sai hawaye ya ƙara zubo mata. Saboda dalili, jini yanda yake kwarara tsakanin ɗa da uwa. Haka mijin, saboda tausayinta, ya je ya nemo musu abin da za su ci tsakaninta da ɗanta. Ya tashi ya bar Bristol City ya tafi wani guri inda ba a san shi ba, ya je ya samu aiki. Sai ya ɗau tsawon shekaru amma suna waya. Sai ya kasance ita, me ya faru da ita? Ai ya gudu ya bar ta. Daman ga abin da ake faɗa nan, baƙi wani mutum ne, birai ne fa. Look at how he is doing. Na farko waye waye. Tana jin su, sai aka ba ta ɗan ƙaramin aiki a wata makaranta saboda ilimin da ta ɗiba daga wajen wannan baƙin. Labarin yana da tsawo, 'yan uwana. Maybe in Allah ya taimake ni na samu lokaci, zan ɗan ba ku ci gaban labarin. Daga ƙarshe akwai tausayi a ciki, akwai abin al'ajabi. So kada ka raina position ɗin da Allah ya aje ka. Kada ka raina ka shigo wannan masana'antan baka san komai ba. Yi haƙuri, ka yi ladabi, za ka koya. Yau waɗanda suka yi bayani jiya ba su suke yi yau ba. Haka mu da muke yi yau, gobe ba mu za mu yi ba. That is the what? Genesis of life. How generatedly things are moving from one place to another. Are you going to be patient to learn from someone that know how to do it? Then you taught somebody what you learn from wane kaza. That is how life is. It's all about, my brother. So kada wani ya ce Malam Abubakar ka ɗauko labari ka katse. Yana cikin ankwa da aka yi mana. Turawa suka mana ankwa, shugabanninmu suka zo suka yi mana ankwa. Wasu wawaye daga cikinmu sai suka ɗauki kansu, sai suka ba masu wawa. Saboda an ɗauke mu mu arewawa ne. So ‘yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, yana da kyau we should learn. Sannan akwai wani bawan Allah, na manta tun a baya da na sanar.
Yana tambaya na wai jiya a voice ɗina mai taken akala, wai na ce ana ɗaukan ayyuka ko ayyukoki da daman shuwagabanninmu, sai a zo layinku, sai a baje muku kwaltanku, sai a zuba muku burji. Abin da za a iya gamawa a cikin wata ɗaya sai ya ɗauke ka wata 2, wata 3, wasu ya ɗauke su har shekara. Dalili, an cire kuɗin amma ba za a yi aikin ba saboda kuɗin yana cinini canana, biko bikon gala, wariyan gala, bibi na Sokoto, Maria finish. They have finished the money. Yake cewa to ai wai shi yana jin Hausa ko shi Bahaushe ne, amma kuma bai san ma'anar wannan kalmar. It's just the tricks of intrinsically motivation to motivate somebody internally. Cinini canana, biko bikon gala, mariyan gala, all those irin waɗannan is a symptoms of poem and a rhyme da ake ɗan yi lokacin muna yara na waƙa, but amma you can miss or you can use them in other parts saboda mutane ya ɗan tafi musu what intrinsically motivated. So ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu yanda za mu yi. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.